Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu. Gab da shigar mu ciki muka ga mota ta shigo, yaya Maryam ta kalle ni ta ce da ni, ga ɗan rigimar mu nan ya dawo. Hannuna da ke riƙe da bokiti na saka na ajiye shi ƙasa. Da na hango Hajiya Babba, wato kakar Huzaifa, da sauri na ƙarasa gurin da suke tsaye, fuska ta ƙunshe da fara'a nake wa Hajiya Babba oyoyo kamar ƙaramar yarinya. Da yake bani da kauri sai na burge Huzaifa. So na daɗa firgarsa, balle ya gani cikin shigar da yake so ta ƙananan kaya. Limshe ido kawai yayi yana shaƙar ƙamshin soyayya da ke damunsa. Buɗewa Hajiya ƙofa ta yi tana kama hannunta da oyoyo kishiyata. Dariya Hajiyan take tana tattaɓa ta. Ke kan ba za ki nama ba, abu kamar ana zuƙe jininta. Dariya ta yi sosai. Kana ta ce, to ai bana so na zama irinki, kullum cikin cin nama. Ya Maryam ta ƙaraso ita ma da fara'a ta ne wa Hajiya barka da zuwa, inda ita kuma ke amsawa. ‘Yan nan amma baki fushi ba dai ko, kin haihu amma ba su kani na miki barka ba. O ni Hadiza, ya jikin naki? Ya Maryam da ladabi ta ce da ita, lafiya alhamdulillah kaka, wallahi ba komai, a yanayin jiki ne Hajiya, gashi kuma mun zo, jibi da za mu zo gurinki ashe ma kina hanya. Huzaifa ko da ke gefe tsara Asma'u da idanu yayi, inda ita kuma ta ɗan karkatar da ido ta ce da shi, yayi ina kwana?
Lafiya.
Ya amsa amma ya juya harshen Turanci ya ce,
Allah ya sa kin yi kewata, don ni ban yi bacci ba saboda tunaninki.
Dariya kawai Asma'u ta yi, sannan ta ce, kai yaya, ana fa mu, ga yaya Maryam ma tana kusa. Sauran katse ta yi tare da cewa,
To me in ta ji mu, iya gaskiya ta na faɗa, ita ma ai ta san me so, tunda ita ma tana yi wa mijinta. To ai mu ƙannansu ne ma, don ni kin ganni? In abin ya ciyo ni ko a gaban waye ma sai na yi.
Asma'u fiddo da idanu waje ta yi tana kallonsa, inda take faɗar, haba yaya, kar ka jawo mana magana mana, inda shi kuma ya tare zancen da faɗin.
To in ba kya so in baki kunya, to ki ringa kulawa da ni, don ni ina son a nuna min so zuriyan.
Tana janye da akwatin Hajiya Babba suka jera kamar wasu sabon aure, kowa ya gansu ya san sun dace da juna. Momi kuwa ta tari surukarta da murna ta mata barka da zuwa. Hajiya Babba daɗi ya cika ta yadda surukar tata ke mutunta ta, na daɗa jayo mata soyayyarta. Nan aka sauke ta a falo ta baje akan kafet, inda aka zagaye ta da gaishe-gaishe. Babu jimawa kuma aka gabatar mata da kayan cima kala-kala. Bakin Hajiya Babba ya ƙirfuwa don daɗi. Asma'u na lafa a ƙafafuwarta, inda shi kuma Huzaifa baban naci ya dawo ɗaya ɓangaren ya zauna, inda Hajiya Babba ke faɗar, hoɗan nema, tunda an ga Zara, dole a ga wata ko. Murmushi Huzaifa ya saki, da yake ba kasafai za ka ga dariyarsa ba, sai miskilanci.
Momi da ke gefen su cewa ta yi, Hajiya Babba aiki a gaji da waɗannan yaran. Hajiya Babba kuwa ita ma sai ta ce, "Ni ban ga Kabiruwa ba." Shigowa ya asukwane tare da faɗar,
Gani me zaki bani? Dan na ji warin daddawa, in ku dama na ji warin daddawa na san mutanen Bici ne a gidan.
Hajiya Babba riƙe baki ta yi ta so mu faɗar, "Au, mu ne muke warin daddawar?" Ta faɗa tana kama haɓarta. Ƙarasowa ya gabanta da kayan ƙwallo a jikinsa, ya zube a jikinta, inda ita kuma Hajiya Babba ke faɗar, "Wayo ni Hadiza, na ga ta kaina. ‘'Ya'yana ba su ta gayyara ni ba sai jikoki." Dariya kowa yake, inda Kabir ke faɗar,
Ai in dai baki daina ce min Kabiruwa ba, to lallai ba zan daina nukurkusan miki jikinki ba.
Momi da ke gefe ita kuma cewa ta yi, "Lallai kam, tunda mun gaya maka ba ma son ta ko? To ɗaga ta wallahi, ko na ɗumama maka dundu." Kabir saurin miƙewa yayi tare da faɗar,
Haba momi, wannan fa ta fi ni ƙwari yasin.
Ranar Hajiya Babba hira take sha da iyalan ɗanta, ga tagwaye kyawawa masu kama kwabo da kwabo da Asma'u. Hajiya Babba faɗi take, "Aisha, gane min ikon Allah, wannan yaran na Suleiman kaman Asma'u da Huzaifa ne iyayensu, kamar har ta ɓaci babu ma kamar wannan." Ta nuna Afnan, inda ita kuma Momi ta tafe maganar da, "Wallahi Hajiya, kowa abin da yake faɗa kenan, ikon Allah kenan, sai dai kallo." Gaban Asma'u ne ya ci gaba da bugawa da zarar an yi maganar kamanninta da tagwayen. Ji take kamar da ita ake, gani take an gano ita ce mahaifiyarsu. Huzaifa kuwa daɗi yake ji idan aka ce kamar yaransa shi da Asma'u. Ɗaki guda aka ware mata kamar kullum, duk sanda ta zo ɗakinta a gyara yake, gefe guda kuma a ajiye mata cima iri-iri, inda ake cika mata furji da abinci da sha, inda AC kaɗai ke fifita ta, tana tashi ma yaranta da jikokinta, inda kowa ke zagaye ta da hira. Yau dai ta huta da surutun Hajiya Na'ima uwar ƙorafi, yau ta dawo gidan ɗanta, za ta samu hutu. Kaka kenan, wato Hajiya Babba. Siyayyen lefe ta gani ta faɗa Maryam da Hajiya Babba suka yo, an shaƙo akwatuna tab da kayan zamani. Shehu Zaifa kam ƙananan kaya ya jido wa Asma'unsa, babban akwati guda, Hajiya Babba na ta mita, amma bai kula ta ba. Tun safe suka shiga kasuwa, sai kusan ƙarfe 3 suka dawo niki-niki da kaya, akwatuna saiti biyu, ga babba kuma na Huzaifa. Momi riƙe baki ta yi tana masa tsiya, wai ya yi ɓarnar kuɗi, inda take cewa Hajiya Babba, "Hajiya Babba, kika biye musu saboda Allah? Kin mun raga-raga da aljihun yaro?" Hajiya Babba cafe maganar ta yi da faɗin, "Mu ba ruwanmu, kuma ya nuna yana so muke ɗaukar masa, ai ba a ƙwace wa yaro garma. Ni ko in dai Asma'u ta ce ina maraba, ba zan hana ba." Asma'u dai na jin su, amma bata kalli kayan ba, kunya take ji, ba ta son aga fitsararta, inda ake ta nuna wa Momi kaya da suka bir. Huzaifa kuwa da ke gefe so yake ta kalle shi, amma taƙi, tana faman jijjiga Afnan da ke bacci. Momi cewa Hajiya Babba tai, "Amma wannan akwatin na san da ya haɗo, ya ajiye abinsa a gida, in sun je gidansa ya bata, don ba na son maganar Sajiya Na'ima, don na tabbata danginta sai sun yi maganar wannan akwatin da ya siyo da kayan da ke ciki, don wallahi na san su sarai da kyau." Hajiya Babba cewa tai, "Gaskiya ne Aisha, kina da hange fa, Allah ya sa a yi asa'a." Amin Hajiya Babba. Huzaifa da ƙyar ya samu damar keɓewa da Asma'u, inda ya so mu faɗar.
Baki ce komai ba ma'una.
Asma'u walwaltai da ido kafin ta ce, "To yayi, me kake so na ce?"
So nake na cikin kushe kayan da na ebo a akwatin nan, ko ki yabe su, ko kuma in bai yi ba ki ce bai yi ba, sai a je a daɗo wanda yake so.
Asma'u cewa tai, Duk sun yi yaya, Allah ya sa albarka.
Amin ma'una, kin san saura sati 2 fa, ban ga kin fara shiri ba, ba fa zan ƙara ba.
Asma'u cewa ta yi, to shirin me zan yi, bayan gashi nan duk kun yi, ko in ce ma kuna yi.
To ke ba abin da yake so ta fannin ki?
Asma'u ta cafe zancen da, walima kawai zan yi.
Banda fati?
Huzaifa ya faɗa, babu, Allah baya son bid'a irin wannan yaya, walima zan yi, ita ma a gidan nan zan yi, tunda ba wata gayya zan yi sosai ba. Huzaifa ce mata yayi.
Nan kuma baki isa ba wallahi. Auren namu zaki kuntatawa? Mu da muke so mutane su zo su taru sosai da sosai, su sa mana albarka? So nake in ga dangin kowa ga ƙawayenki, amma ki ce a nan gida kawai ya isa? Wallahi bai isa ba.
Asma'u ce watai, to ranka ya daɗe, abin ba na faɗa ba ne ba. Ai muna jira lokacin yayi, Allah isa muna raye.
Ko kefa, gobe zan koma aiki, amma kafin a fara bikin zan dawo, don haka yau da daddare zan bar miki komai, ko ba su isa ba, ki tambayi momi za ta ƙara miki.
Asma'u ta ce, to Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Ya faɗa inda ya daɗa da cewa,
Ko mu tafi tare, a taho miki da kayan daga baya.
Dariya ta yi gami da cewa, haba dai yaya, kuma ana korata ko a ce na cika zumuɗi? Bara mu koma ɓangaren Najib ɗan mutan Ghana, mu je wata wainar yake toyawa. Shin zai iya samo adireshin Asma'u da Yaya Suleiman ko ba zai iya ba? Ku biyo ni. Iya abin da Najib zai yi, ya gano adireshin Asma'u yayi, amma bai samu komai ba, illa kawai adireshin Yaya Suleiman. Don haka wajensa zai nufa da zarar ya kammala rigimar da ke gabansa, wato rigimar matarsa Mufida, don baya son ta dawo gidansa. Don kuwa rigima sosai suka yi da mominsa na ya je bikon matarsa, tun da dai sun ba shi haƙuri, amma ƙema da gas ya ƙi hakan, inda ya ce mata shi ya huta, inda zai samu nema a rabu tunda kowa an tsara masa yanayin rayuwarsa, inda ya ce shi da ma ba son ta yake ba. Momi ɗaure fuska ta yi ta soma faɗar, ka san me kake faɗa kuwa? Na fa gaya maka yadda muke da mahaifiyarta. Huzaifa tafe maganar shi ma yayi da cewa,
Momi ita ma baki gaya mata halin ‘yarta ba, tunda na aure ta ban huta ba, ni fa ba ita ce a raina ba, Asma'u nake so.
Asma'u, Asma'u, wannan yarinya Omo Hausa ɗin, wallahi ka cire ta a ranka, ka ji na gaya maka. Huzaifa saurin katse ta yi da faɗin.
Momi, Asma'u rayuwa ta ce, gwara ma ki so ta, ita ce kaɗai farin ciki na. Idan baki yarda na dawo da Asma'u a cikin rayuwata ba, to ki sani ba zan taɓa dawowa da Mufida gidan nan ba har abada.
Wayyo Najib, Asma'u kake so haka?
Eh momi.
Mahaifiyar Najib mita ta ci gaba da yi masa, amma dole ta yi masa abin da yake so don ya dawo da Mufida da mahaifiyarta ke hura mata wuta, ko ta tursasa ɗanta ya dawo da ita, ko kuma ta biya ta komai da ta bata. Hankalin mahaifiyar Najib ya tashi, don kuwa dole ta lallaɓa shi ya dawo da ita. Lallaɓawar kuma shine dawo da Asma'u cikin zuri'arta. Mahaifiyar katse tunaninta ta yi tare da faɗa wa ɗan nata, ka bari ne shawara da mahaifinka, in ya so sai ka ji yadda muka yanke. Daɗi ne ya kama Najib, dabararsa ta yi aiki kenan. Daɗi yake ji zai dawo rayuwa da iyalinsa, wato Asma'u, inda a gefe guda bai san ana nan ana shirye-shiryen auren Huzaifa tare da zan kaɗeɗiya amaryarsa, wato Asma'u. Shin Asma'u Najib za ta aura ko kwa Huzaifa? Wannan kenan. Yadda Najib ke murna ya tsorata Momi, inda kishin Asma'u ya dawo mata, don kuwa yadda Najib yake santa ne ya sa ta tsane ta. Gani take Asma'u za ta iya raba ta da ɗanta, amma ba yadda za a yi Dole ta ƙyale shi ya dawo da ita don ta samu kansa, in ya so za ta san abin yi. Babu macen da ta isa ta raba ta da ɗanta. Maganar koma wasu Maiduguri ita ce babbar matsalar, tun da ya dage su koma, ita kuma ko ina ne su kama, amma badda can tana ta lallaɓa mijin nata, wato maman Najib, amma Alhaji Gwani yaƙi ya ma fituttuke ya hana ta ma kiransa da wani chief. Da alama kullum da mahaifiyar Najib ta yi wa mijin nata ya soma warwarewa, kuma ta kasa komawa gurin malamin nata ya sake mata wani aikin a kansa. Gashi kuma Najib da yake sa'insa da ita akan Asma'u. Komai ya kwaɓe mata. Alhaji Gwani ya yi mata bazata, ta kasa taɓuka komai. Harkoki sun kankama. Ranar Alhaji Usman ya diro gida da kayan gado da na kicin. Ranka ta kaf kamar ba a son kuɗi. Biki zai daɗa armashi kenan. Momi kuwa baki ya ƙirfuwa, kuma nanar su Hajiya Dudu suka kawo lefan da ya tsaya musu a ransu, ya hana su sakat, ga ba damar ɗiba don Hajiya Babba ta ce komai a ƙirge yake, dan da ita aka sayo. Hajiya Na'ima da haushi ya ishe ta, cewa tai, amma Hajiya kina kallo ya wannan fariyar baki hana shi ba? Kuɗin ne baya so ko Asma'u ce kaɗai nauyinsa? Hajiya Babba murmushi ta yi tare da cewa, haka ni ma na ce, amma da ki ɗan albarka ne, kuma komai yawa matarsa bai faɗi ba tun da shi za ta yi wa adon, ai ba komai. Kuma har da faɗa min cewa daga wannan auren na fari, kaɗan ma kenan, sai mahaihuwar ɗansa na fari. Ni dai kawai shawarar da zan baki, ki masa addu'ar samun waɗanda suka fi wannan. Kin ga dai wannan kuɗin da ya yi amfani da su sun ƙare, sai dai kuma ki ƙara yin addu'ar wasu su ƙara fitowa. Hajiya Na'ima da ke sauraron Hajiya Babba sakatoto ta yi don ta san Hajiyar guma mata magana ta yi, sai ta ja bakinta ta tsuke, inda ta ƙara ƙulewa wai don me aka kawo kayan ɗakin Hajiya Babba kowa yake gani. Da za ka yi kayan kuma Zuwaira ‘yarta da Hadiza su ne a gaba, da haka burinsu na kwasar kayan bai cika ba. Ikon Allah, Hajiya Na'ima ta gani, ta rasa abin yi sai ido ta sa. Yaranta mata kuwa na taya ta jimami tun da aka kai lefen suke wa Asma'u kallon uku uku, da yake ita ma 'yar zamani ce ko kallo ba su ishe ta ba, da yake ita ma jaruma ce kuma wani lokacin miskila ce, sai ba su samu yadda suke so ba. Hajiya Dudu da jama'arsu sun gatar ba, sun san babu wasa a gidansa Asma'u, sai suka yi lagwas kuma suka kasa zuba rashin arzikin da suka ɗebo za su yi mata. Hajiya Aisha wato mahaifiyar Asma'u ta ba su mamaki. Sun karɓe sa hannu bibbiyu, ‘yan uwanta da suka iso daga Yola, gogaggun mata da ilimi ya ratsa su, sun haɗa su ta bazata, sai suka saki jiki suka kwashi girki ana raha. Amma kuma uwar fitinar ta kasa sukuni ganin Umar, ita kam yana mata kyau da kwarjini, amma kuma ta lura ko kallonta baya yi, illa dai yi mata wasa da hankali sannan ya fice sashensa. Haka nan wani mahaukacin so ya kama ta na yaya Umar, ta rasa yaya za ta yi ma ta kuma ganinsa, balle ya sani, ba ta zo da niyyar zama ba, amma tilas ta zauna don kawai ta isarwa da Umar saƙon zuciyarta. Wannan kenan. Da za su koma, Hajiya Aisha ta haɗa musu 19 ta arziki, ga kuɗin tukwici 100,000 da daɗi ya basu. Harka yaɓa-yaɓa aka rabu ana murna. Ƙema da gas Amina ta ƙi bin su, ba su takura ta ba suka tafi, amma Hajiya Dudu na mamakin zaƙewar Amina. Gyara sosai momi ta yi wa ɗiyarta, inda yaya Maryam ta samu wata ƙawarta nurse suka yi mata gyara, duk da kasancewar ma an samu Asma'un tana da kyan jiki, da wuya a samu matsalar da suke tsammani. Tilas Asma'u ke daurewa don kada momi ta gane. Kayan gyara na mata kam ta same su.
Amma ba masu illa ba. Wannan haɗe-haɗen daga Kanon Dabo gurin 'yar mutan Yakasai aka samu zallan kayan ɗa'a na mata. Shi yasa Asma'u bata ƙisha da ci ba, don ta san ba su da illa, gyaran fata jiki ma duk an yi mata. Kafin sati amarya ta fito ta yi ras da ita, inda an fara shirye-shiryen tafiya Bichi don a can za a yi komai gidan daɗi na can. Walima ce kaɗai za a dawo a yi ta a wani ƙayataccen gidan taro Kano. Motoci ne ke ta ɗiban 'yan uwan momi da duk mai son zuwa. Dadi ya ba da sanarwa ta kafafen yaɗa labarai ko ta ina kamar Garanti Rediyo, hasken al'umma, inda suka yaɗa bikin Huzaifa Nura Bichi da zankaɗeɗiya amaryarsa Asma'u Usman Bichi. ‘Yan Bichi dai an ga jama'a, an ga bikin ‘yan uwa Hajiya Na'ima da nata dangin da ƙawaye. Komai Huzaifa ya ajiye mata har da mota ta zirga-zirga, jegon kaji ake, dama abu nasu maganin akwaɓe su. Alhaji Nura da Alhaji Usman iyayen amarya da ango sun haɗa kai suna ta hidima, daɗi Hajiya babba take ji, komai yaɓa-yaɓa ga yaranta kaf ga jikokinta abin sha'awa. Tsakumi sosai dangin Hajiya Na'ima ke zuwa gidan Alhaji Usman. Hajiya Aisha tana kula da su, amma da yake ita ma 'yar duniya ce, sai ta nuna musu ita ma bata san me suke ba. In ma za su koma, to abin arziki take ba su su koma da shi. Amarya na gidan Yaya Lami, wato Hadiza, a can take nata zaman, kuma a can za a kamo ta irin kamun gargajiya take so ba na zamani ba. Ango da ke Fatakwal kullum yana makale da amaryarsa bebi ɗinsa kamar yadda yake faɗa.
Komai kika sa, ki ɗaukar min hotonki in gani. Ina missing ɗinki wallahi Asma'u.
A yayin da suke waya, dariya kawai take, don takan yaba soyayyar da Huzaifa yake nuna mata. Amma kuma ita kullum tana fargaba don kuwa yanayin yadda zai same ta take ji, don kuwa duk ɗokin da yake dainawa zai yi. Matar wani ce a da, uwar wasu, mahaifiyar wasu, amma kuma gashi an binne shi, ya zaci ita a matsayin budurwa take. Ta dawo salon da ƙawayenta har da Amina, inda ta ƙulla da ita yanzu, wanda ita ma Asma'u take mamakin manne mata da tai duk da ada ta tsane ta. Amma sai kuma ta ce mata dama cin da fahimtar ta ce bata yi ba. Buɗe WhatsApp ɗinta ta yi sai ta ga yayin nata online, inda ta yi masa sallama ya amsa mata da cewa
Ke nake nema dama.
Ya turo mata da alamun dariya, inda ita kuma ta ce, "Gani yaya, me zan baka?" Ta maida masa da dariyar ita ma, amma kuma a WhatsApp, inda ya ci gaba da ce mata,
Ina kika shiga? Yau ban ganki a layi ba, wato online.
Cafe maganar tasa ta ita kuma da, "Mun je salon, ban jima da dawowa ba."
Amma baki nunan ba.
Dariya ta yi, "Ai za ka gani ne yaya."
Rowa dai kike min bebi na, Nana Asma'u.
Asma'u ce masa tai, ba wata rowa. Abin da ta maida masa kenan ta saƙon message ɗin WhatsApp.
Yanzu me kike yi?
Kwanciya zan yi yaya.
Tun yanzu?
Na gaji ne da yawa, mun sha yawo.
Nana kin san tun da na dawo na kasa sukuni?
Asma'u ce masa tai, saboda me fa? Ta tambaye shi.
Tunaninki kawai nake, saboda ke kaɗai kika hana ni sukuni. Ko da yake na san ban da wannan matsayin ke a zuciyarki, ni ɗaya nake shan wuya akan soyayyarki.
Kai yaya, wa ya gaya maka? Cafe ta yi da cewa,
Ko baki gayan bana na ai na sani.
Da kenan yaya.
Me kika ce?
Ya tambaya gami da jeho hoton ɗan katun mai zara ido irin na WhatsApp.
To
A nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.